Mace mafi hatsari wacce bai kamata a ringa nesa da ita ba, nisa ya yawa, shine in kana auren mace kharija. Ita ce wacce take da tsananin sha'awa. Sha'awarta mai ƙarfi ce, kuma in sha'awarta ta danno mata takan sa ta hatta kamar ta fita daga hayyacinta. Takan ji cewar idan ba ta fita, in ba ta sauke wannan haƙƙin da yake na sha'awa ba, to gaba ɗaya wasu su har ƙwaƙwalwarsu taɓuwa take. Ka san shi wannan ibada ta aure ai yana gyaran ƙwaƙwalwa, yana gyara ruhi, yana da alkhairi da yawa da yake bawa jiki. To ita kharija, tunda abin nata mai ƙarfi ne, idan ba ta samun wato sauke wannan haƙƙin, to tana shiga wani hali. Ko dai ta ƙi abin ya zama ya taɓa lafiyarta, depression da frustration, ciwon damuwa da jin ƙasƙanci da jin shi'uri na tozarta su dame ta, ko kuma shi ya mata wahayi, ya mata wasici da baɗala. Allah ya kiyaye.
Allahumma amin.
So haka dole ne farko in mutum zai tafiya, ya kamata ma ya san wace irin mace yake aure. Mata ta dakhila ce ko mutawassita ce ko kharija ce? Idan dakhila ce, fa ni'ima, zai gane tun yana tare da ita. Akwai abubuwan da zai duba ya tabbatar da cewa ni dakhila nake, ba ta da matsala ne dogon zango. Mutawassita sai da sharaɗi, domin ita control ne, ita ba wai sha'awa ce babu, dannewa take iya yi. Ita ko waccan sha'awa ce ba za ta dame ta ba. Wannan ko danne, waccan ko kharija ba ta iya dannewa. Eh, ba ta iya. Shi yasa kaga wannan baiwar Allah, saboda ƙarfin imani tun lokacin sahabbai, sahabiya ma zaka ci, tana waƙa an banda tsoron Allah.
Kwarai da gaske.
To ita dan tsoron Allah ya dafa ta ne, da huwa a cikin takawa, shi yasa take wannan waƙoƙin da take yi, tana yi ne don ta huce, don ta huce zuciyarta, ya rage mata damuwa da take ciki na rashin mijinta kusa da ita. Sahabiya take baituka, take nuna irin hatsarin wanda mijinta jihadi ya tafi, amma tana cikin takura da in ban da tsoron Allah da ta shiga wata gona da ba daidai ba. Idan sahabiya za ta yi wannan, to wa yake da garanti kawai ka daga kafa ka tafi ka bar mace shekara 2, shekara 3, ka ce kawai ka bata haka, kuma kana zaton komai ya tafi daidai? Akwai hatsari, Malam Usman. So da matakin farko, kai a matsayinka na jagoran gida, zan yi tafiya, mu zauna mu tattauna da ki, gaya mini gaskiya, ina son in kai lokaci kaza, za ki iya jurewa? Zan iya. A'a, ke gayin gaskiya. A'a, zan jure iya lokaci kaza. To ni zan duk zan yadda zan yi, zan yi squeezing, in lokaci kaza zan dawo, in zo in sauke wannan haƙƙin da yake kaina, in koma.
Ya salam.
Yau in ba haka ba, a samu wayewa ta duk inda za ka kana iya tafiya da matarka, duk da cewa kila kashe kuɗi da kuɗin tafiyar ya zama wannan, amma ba dalili ba ne in dai za ka yi dogon zango mai nisa ka bar matarka a gida, in dai da yadda za ka yi kai. In kuma babu yadda za ka yi, to lalle ka tsara hutu a ɗan tsakani, yawwa, na kai ka dawo, eh. Ka zo ka ganta ko kuma ta je ta ganka ta dawo. A samu wani tsari wanda zai, in ba haka ba, to lalle za a sata a cikin masifa.